أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا وحبيبنا وقدوتنا ورسولنا وقائدنا وقرة أعيننا محمد بن عبد الله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا 16 ga watan Ramadan, hijira ta manzon tsira, manzon rahama, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, shekara ta 1444, wanda ya daidai da 7 ga watan 4, miladiya haihuwar Annabi Isa dan Maryam alaihi assalam, shekara ta 2023. Muna cikin tafsirin Alkur'ani mai girma. A jiya mun tsaya a aya ta 54 zuwa aya ta 55 a cikin Suratul Tauba, a farkon shafi na 196. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya kasance shi ne jagora gare mu cikin wannan karatu da za mu gabatar. Allah ya ba mu ikhlasi da dacewa da sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam a cikin ayyukan mu gaba ɗaya. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya samu kyakkyawan karko. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya aljannar Firdaus al'a'la ta kasance makomu da mu da ku gaba ɗaya. Malam Allah ce: fala tu'jibika amwaluhum wala auladuhum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فلا تعجبك أموالهم ولا أولادهم، إنما يريد الله ليعذبهم بها في الحياة الدنيا وتزهق أنفسهم وهم كافرون.
Na'am, bayani ya gabata, mun fassara ɗaiɗaikun wannan kalima a jiya game da abin da ya shafi tafsiri na Jalalaini, kenan da haka ba sai mun koma cikin fassara ɗaiɗaikun kalimomin ba. Fala tu'jibika amwaluhum, Allah ya ce ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam kada ya ƙawatar da kai ko ya burge ka ko ya ɗauki hankalinka. An gane ko? Amwaluhum, dukiyar da suke da ita, wala auladuhum, ko ƴaƴansu. Domin ita duniya ba da ita ake kiyasin lahira ba. So da yawa kafirai suna kiyasta duniya da lahira su nuna duka ɗaya ne. An gane ko? Wala in rudittu ila rabbi la ajidanna khairan minha munqalaba, ko minhuma a wata qira'a, ko ba haka ba? Wala in ruji'tu ila rabbi inna li indahu lal husna. Wa qalu nahnu aktharu amwalan wa auladan wama nahnu bimu'azzabin. Afara'aita alladhi kafara bi ayatina wa qala la utayanna malan wa walada. Su dai sun ɗauki su adda duniya, su adda lahira. To sai Allah ce: fala tu'jibuka amwaluhum wala auladuhum, kada dukiyarsu da ƴaƴansu su tada maka da hankali, kaga suna saba ma Allah, ba sa sallah, ko kuma in munafikai ne suna yi amma addinin ba na gaskiya ba ne, kuma sai kaga suna da jin daɗin rayuwar duniya. An gane ko? Amma kuma ga mu'minai ba su samu duniyar ba. A'a, ita duniya Allah yana ba mu'mini, yana ba kafiri, kowa ana iya bashi. Mulkin ne, kuɗin ne, Fir'auna ya mulki, Annabi Sulaiman ya mulki. Ƙaruna na da kuɗi, ko ba haka nan ba ne? Sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam irin su Sayyidina Uthman radiyallahu anhu suna da dukiya, ba abin mamaki ba ne. Amma inda take ita lahira, ita ce ake bantatta ga masu imani. Shi yasa zo cikin hadisi sahihi Muslim, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa da duniya ta kai darajar fifikin sabro a wajen Allah, da kafiri bai samu ruwan da zai sha a cikin ta ba, dan ba ta da kima a wajen Allah. Kuma duniyar musulmi na iya samu, kafiri na iya samu. To amma sai ana nuna mana cewa ai musulmi bai iya samun duniya. A to ya an kai kuma waɗansu musulmi suka samu kuɗi a duniya, suka samu mulki a duniya? A in kan nemi hanyoyin da Allah ce ana samun duniya na halat, Allah ya ga dama zai baka duniya. Turawa yanzu abin da suke ce muna, in kace zaka bi addini ai ba za ka samu ilimin kere-kere ba. To Turkiya ƙasar musulmi ce kuma sun ci gaba a kere-kere, ko ba haka nan ba ne? To su ko me ilimi na duniya shi ne da alaka da jinsi ko kabila ko yare ko yanki, ka koya ka nema ka iya, za ka iya.
Ƙa'idodin Allah sa ka gane su, zaka iya ƙere-ƙere. Ban sani ko mun fahimta ba. Yadda kafiri yake iya karatun mathematics, haka ne musulmi ke iya karatun mathematics. Sai ma musulmi ya tsere makafiri. Haka Allah ya ga dama. Duniya kafiri na samu, mumini na samu. An gane ko? Amma qul hiya lil ladina amanu fil hayatid dunya khalisatan yawm al qiyamah. ولولا أن يكون الناس أمة واحدة لجعلنا لمن يكفر بالرحمن لبيوتهم سقفا من فضة ومعارج عليها يظهرون ولبيوتهم أبوابا وسررا عليها يتكئون وزخرفا وإن كل ذلك لما متاع الحياة الدنيا والآخرة عند ربك للمتقين. Ita lahira ita ta anka keɓanci, amma duniya ko na ina samun nashi. To nan sai Allah ya hana manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yayi mamaki. Nan malaman da ke kawo munasaba tsakanin aya da aya, Ibnu Ashur ya ce tafri'un, in an ce tafri'a, an gane ko, daga alfar'u ne, shine rehe ko reshi. To an ce tafri' ma'ana kamar an yi reshe ga magana, wata magana ce a akwai can sai aka yi mata rassa. To nan fala tu'jibuka amwaluhum wala auladuhum, ya ce tafri'un ala madhammati halihim fi amwalihim. An yi tafri'i ne don a ƙara zargin su, kina akan zargin da an kai musu akan dukiyoyinsu. An gane ko? Wa anna wafrata amwalihim la tujibu lahum tuma'nina, yawan dukiyarsu ba ta wajabta musu samun natsuwa. An gane ko? An gane ko? Shi da Allah subhanahu wata'ala yabba mu min bi ilamil muslimin, sai Allah sanar da musulmai bi anna ma yarawna ba'd ha'ula'il munafiqina fihi min mata'il hayatid dunya, abin da suke ganin munafikai da shi na jin daɗin rayuwar duniya, la yakuna an yakuna la yanbaghi an yakuna mahalla ijabil mu'minin, bai dace ga zaman to shine abin da musulmi za su tsaida tunaninsu ko ganin mamakin su a wannan wurin, ba ne ya kamata su aza shi ba. Wa an yahsabu almunafiqina qad nalu shay'an min al-hadd al-ajil, su sa tsammanin munafikai sun samu wani rabo al'ajil na gaugawa, bi bayani anna zalika sababun fi azabihim fi dunya, dan Allah ya nuna musu cewa menene sababi ne na azabar yi musu azaba a duniya. Larabawa suna cewa idza urifa sababu batala al-mi batala al-ajab. In kaga ana mamaki, in kaga ana mamakin abu, ba san dalili ba. Da an san dalili an daina mamaki. Ba sani ko mun fahimta ba. To muminai in suka ga dukiyar, suka ga wani abu, tana yiwa a zahiri sai abin ya ruɗe su, ko ba haka nan ba ne? To amma in aka nuna musu ai haƙiƙanin wannan abin azaba ce, mi za su yi? Sai su guje ta. Yanzu kai na kana zaune, bari in ba ku misali, ko in ba ka mu misali. Sai ka ga wani mutum yana da biliyan 1, ko mu ce miliyar 1 ga wanda yake jin Faransai. Sai a ce to kaga miliyar 1 ai za su burge ka, ko ba haka nan ba ne? Sai ka ce to gaskiya ina fatan a ce ina da wannan miliyar 1. Sai a ce maka a'a, Allah zai turo mai rashin lahiya wanda zai canye wannan biliyan 1, sai an yi neman taimako ma kuma ba zai samu lafiya ba. Amma sai a ce to kai Allah zai baka miliyan 2 a zahiri, to yanzu cin so ne kake so? Kaga in baka san zahiri ba, ni za ka ɗauka? Wancan za ka ɗauka. To shi ne Allah yana son ya nuna muna kamar zahirin abin da muke gani na kafirai, kamar kafirai da munafukai, kar ya ruɗe mu, domin ba cikin ni'ima suke ba. Ba sani ko mun fahimta ba. Misali Allah ya faɗi cewa ma mu gane abin da at-tafi'a din. Dibo, Allah ya faɗi cewa suna ciyar da dukiya. Kaga wani musulmi talaka ne bai ciyar da dukiya, ko ba haka nan ba ne? Sai yana ganin ni daga aiki don Allah, to ai ya kamata a ce ina da abin da zan bayarwa, ba kafiri ba, ko ba haka nan ba ne? To sai Allah ce wala yunfiquna illa wala ya'tuna salata illa wa hum kusala.
إلا هم كسالى.
Ba sa zo masalla sai face suna cikin mi? Suna cikin kasala. Kaga alama ce ta munafinci, suna zo masalla ba a lokacin da ya kamata su zo mata ba, ma'ana suna yin ta. Shi yasa Imamu Suyuti da ya zo a cikin al-Iklil fi istinbat at-tanzil ya ce wala ya'tuna as-salata illa wa hum kusala fihi al-hath ala dukhul as-salati bi nashat. Kamar nan Allah ya motsar da mutum, ya kwadaitar da shi ya shiga cikin sallah cikin nishadi, domin kafirai munafikai an ce suna shiga da kasala, kenan ko kai ko bai dace ka shiga da kasala mutum da kai ba munafiki ba ne. Wala yunfiquna illa hum karihun, ya ce wal infaqi, kenan wal infaqi an tibi nafsi, kuma ana son mutum ya ciyar da dukiyar shi. Allah ya kwadaitar da mutum ya ciyar da dukiyar shi don Allah, don ya ce wala yunfiquna illa wa hum karihun. Su kuma mu'minai suna ciyarwa ne cikin jin daɗin rai, kamar yadda muka kawo wannan bayani. To kenan kaga kada ku ga suna sallah Kada kuga suna ciyar da dukiya, waɗannan abubuwan dukkan su ba dan Allah suke yi ba, babu lada kuma azaba za a yi musu da waɗannan abubuwan. Idan ka samu wannan, hankalinka bai kwanta ba? Hankalinka ya kwanta. Ba sani ko mun fahimta ba. Dukiyar da Allah ya ba su azaba ce, ba daɗi su ba, ni'imtuwa suke yi da ita ba. Allah ya ba mutum kuɗi amma bai iya sayan sutura mai kyau ya sa, bai iya cin abinci, bai iya taimaka ma matarsa, bai iya taimaka ma ƴaƴansa, bai iya amfanuwa da wannan dukiya, ga tanan dai zama yana kallon ta. Da a baka irin wannan dukiya da a baka wanda bata kai irin wannan dukiya ba, amma zaka ci ka sha ka yi ma iyalinka buƙata da ƴaƴanka, wacce ce kake so? Kaga ai ƙara baka da ƴan uwanka za su amfana da ita da addininka. To shi yasa sai kan zahiri, shi yasa kullun yana daga cikin abin da ke rudan mu al-mazahir da kuma al-bawatin. Da yawan dan adam zahiri yana ruɗe shi, zahiri yana yawan ruɗin mu. Shi yasa ma turawa suke cewa, Turawan Faransa, la Paris Trump. So da yawa kaga ganin abu kamar farko yana da kyau, ƙarshe ba mai kyau ba ne. Shi yasa in ba ana tafiya yau da gobe jibi da gatan ba a gane ba. Shi yasa dan 419, kun san dan 419 ko? Ha? Mun san dan 419 ko? Eh, me 419? Dan damfara ko? To ai damfara sunanta da English ba 419 ba. Shi 4 da English yana nufin cat. 4 1 kuma tana nufin F. Shine 1 9 tana nufin nef. 419, 419, 4 9. Mun fahimta? To wani mutum ne wanda ya shahara da cin amana game da suke ba da labarin shi. To wannan lambar yana yawan amfani da ita saboda yawan yaudar shi da cin amana shi, wannan ita ce lamba ta yi. An gane ko? To ƙarshe duk wanda ya kama hanyar shi sai a ce to shi ɗan wannan ma lambar ne, bai ba kai ga wancan uba ba. Ba sani ko mun fahimta ba. An gane ko? Dan da yawan mutane ba su hankalta ba asalin wannan kalma. To shi yasa suke amfani da zahiri, suna amfani da ni da zahiri. Shi yasa za su sa riga mai kyau, su sa agogo mai tsada, su sa mota mai kyau, su shiga wani gida mai kyau, kaza kaza, ƙarshen ta gidan haya ne, sutura haya ce ma kaza, su je su tattaro duke mutane sai su yi gaba. Shi yasa in kana yawan ruɗuwa da zahiri to sai ka faɗa cikin rami. Ba sani ko mun fahimta ba. To haka duniyar gaba ɗaya ita kanta in mun ka ɗauki zahirinta ai ba wani abu na ba. In ka dibi duniyar gaba ɗaya ƙawata ta aka yi. Allah ce inna ja'alna ma 'alal ardi zinatan laha linabluwahum ayyuhum ahsanu amala. Amma in ka dibi duniya, mulkinta, kuɗinta, ilimin da akwai cikin duniya na kere-kere ko na addini don a ce an baka wani shugabanci, ko kuma ƴaƴa masu yawa ko mata masu kyau, ƙarshe duk yadda an kai an ƙare da wanda ya samu dukiyar da wanda bai samu dukiyar ba, duk da cikin ƙasa za a koma. Sha'ir ya ce in an ka sa mutum mawadaci cikin ƙasa, an ka sa talaka cikin ƙasa, ya za a iya bambanta su? Ƙasida ce ya yi Abu Abdullahi al-Qurtubi, ba wancan Qurtubi mai tafsiri na abin nan na Jami'ul Ahkam. Ƙasida tana ɗan tsawo, baitutuka ne masu yawa, amma inda nake son in kawo inda ya ce idan aka sa mutane cikin kabari, idan ka je an ka tono ma kabari yanzu yanzu, ya ce to la'amru abihimu law absaruhum. Nan ya ce la'amru abihimu, na rance da rayuwar babansu, kamar abu da a ce la'amru abika. Wasu sun ce wannan uslubi ne na rantsuwa, akwai shi a musulunci. Waɗansu malamai sun ce a can da suna amfani da shi, amma yanzu an shafe shi. Kenan in ka ce la'amru, sai in ka kaddara la wato rabbi amri abihim, ina rantsuwa da ubangijin da ya halicci rayuwar babansu, mahaifinsu kenan. To almuhimmu ya ce la'amru abihim law absaruhum lama urifa al-ghaniyyu min al-faqir. Da an zo makabarta aka tone kabari yanzu a diba a gani, a ce wanga mai kuɗi na, a wanga kaya, wanga mai kuɗi na, wanga kabarin talaka na, ana iya gane ba. Wala urifa al-abidu min al-mawali, ba a yi bambanta kabarin al-abid bayi min al-mawali da masu gidajensu, a ce a wanga mai gidan wane na, wanga kuma talakan shi na, aka buɗa sai a bambanta. Wala urifa al-inafu min adh-dhukuri, kuma ba a iya gane wanga kabarin mace na ko namiji, a tono kashi a ce kai wanga kashin namiji na, wanga kashin mace ne. Sai dai an yi wani bincike ko wajen wani laboratory ko an san dama wanga kabarin namiji ne ko na mace ne. Wala man kana yalbasu thawba sufin min al-badn al-muwashir bil hariri, ko wanda ya kasance na sanya sufi, in an ce sufi kamar tuwahi na abin da na fata, an gane ko walki, mu ce walki misali, min al-badn al-mubashir bil hariri, da jikin da ya kasance yana mubashara, yana zozayya da al-hariri, ma'ana jikin mai kuɗi. Yace idza akala thara hadha wa hadha fama fadlul jalili ala al-haqiri. In ƙasa ta ci wannan ta ci wannan, to menene bambancin wani da wani? Babu.
To kenan in ka dibi kanta duniya, ita kanta rudi ne take yi. To haka ƴan 419 rudi suke yi. To haka munafukai rudan mutane suke yi. Haka Turawa sai su nuna mana kamar wani jin daɗi suke, suna da technology da wane ne da wane ne. Amma in ka dawo maka dibi rayuwarsu, sai ka kawai rayuwar wahala ce, babu gaskiya cikinta. Namiji ya aure namiji, yanzu ga akwai kwanciyar hankali cikin wani abu? Ƙato tare da ƙatanya, wato ƙatanya ta aure ƙatanya, yanzu akwai wani jin daɗi cikin wannan? Ƙasashen luwaɗi da maɗigo, me daɗi cikin shi? An gina Turai, mun ji an gina Turai, wai da jinin wa aka gina Turai? Bayan an zo an karkashe mutane, an ɗibe su da 'yan Afirka da 'yan Asiya da 'yan ina, an je an kashe, sun yi aiki sun gina Turai. Bayan ana tsatsa arzikin Afirka ana gina Turai da shi. Bayan an ɗauki 'yan Afirka sun je sun yi bauta, sun yi musu noma, sun yi musu kaza, ba su biya su ba. Duk yanzu ana nan ma ana ta tattara dosiye dosiye, fayil fayil na sai sun biya haƙƙin wannan, kuma a ce an gina Turai. Ginin biya an kai mata Turai? Ba wani gini da aka mata ba, zalunci ne aka yi. Don haka kullum mu daina ruɗuwa da zahiri, zahiri, zahiri. In kana amfani da zahiri, to shi mugu kullum da zahirin yake kwaruwarka. Don haka kada wannan ya ruɗe ku, fala tu'jibuka amwaluhum wala auladuhum. Kuma nan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam aka hana, malamai suka ce al'umma shi ce ake nufi, domin shi wannan zahirin ba zai ruɗe shi ba. Ina fata an fahimce ni. Dan haka samun duniya ba shi ke nuna Allah yana kaunarka ba. Ina fata an fahimce ni. Ku dubi kissa ta Qaruna da ta zo a cikin Suratul Qasas, irin yadda waɗansu suna ganin zahirin rayuwar duniya suna son ta, ƙarshe kuma sai sun ka kuma sun ka ce ashe Allah ya musu ni'ima da Allah ya su talaka ba su dukiyar da ta zan sanadiyar halaka su ba. Inna Qaruna kana min qaumi Musa fa bagha alaihim wa atainahu min al-kunuz ma inna mafatihahu latanu'u bil usbati ulul quwwa idh qala lahu qaumuhu la tafrah inna Allaha la yuhibbul farihin wabtaghi fima ataka Allahu ad-dar al-akhirah wa la tansa nasibaka min ad-dunya wa ahsin kama ahsana Allahu ilayk wa la tabghi al-fasada fil ardi inna Allaha la yuhibbul mufsidin. Qala innama utituhu ala ilmin indi aw lam ya'lam anna Allaha qad ahlaka min qablihi min al-quruni man huwa ashaddu minhu quwwatan wa aktharu jam'a wa la yus'alu an dhunubihim al-mujrimun. فخرج على قومه في زينته قال الذين يريدون الحياة الدنيا يا ليت لنا مثل ما أوتي قارون إنه لذو حظ عظيم. وقال الذين أوتوا العلم ويلكم ثواب الله خير لمن آمن وعمل صالحا ولا يلقاها إلا الصابرون. فخسفنا به وبداره الأرض فما كان له من فئة ينصرونه من دون الله وما كان من المنتصرين. وأصبح الذين تمنوا مكانه بالأمس يقولون ويك أن الله يبسط الرزق لمن يشاء من عباده ويقدر لولا أمن الله علينا لخسف بنا قول خسف بنا وتقراء ويكأنه لا يفلح الكافرون. Waɗanda sun kai gurin su samu wurinsa sai dai suka dawo suka ce kai Allah ya muna ni'ima da ya bar mu talakawa. Ashe can da suna ganin talauci matsala ne. Ashe dukiya idan ta shagaltar da kai ko ta saka girman kai ka ƙetare iyakokin Allah, sharri ce gare ka. Mun fahimci wannan ko? To dai Allah ya hana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Waɗansu malamai suke cewa ba shi ake nufi ba, al'ummarsa ake nufi. Fala tu'jibuka amwaluhum wala auladuhum, ko ba haka nan ba ne? Sannan kuma kada dukiyar da ƴaƴansu wato su ruɗe ka. Ayoyi da dama suna nuna an hana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma malamai suna cewa al'ummar shi ake nufi domin shi ba zai ruɗu ba. Ba sai ko mun fahimta ba. An gane ko? Walaqad atainaka sab'an min al-mathani wal qur'an al-azim la tamuddanna aynaka ila ma matta'na bihi azwajan minhum. An gane ko? Sannan kuma can cikin Taha ya ce wa amur ahlaka bis salati wa to fasbir ala ma yaquluna sabbih bihamdi rabbika qabla tulu'i shamsi wa qabla ghurubiha wa min ana'i al-layli fasabbih wa atraf an-nahari la'allaka tarda wa la tamuddanna aynaka ila ma matta'na bihi azwajan minhum zahrata al-hayati ad-dunya linaftinahum fihi wa rizqu rabbika khairun wa abqa. Da dan haka kaga mulki kaga kaza kaka sa tsammani cikin jin daɗi suke, istidraji ne. Wala yahsabanna alladhina kafaru annama numli lahum khairun li anfusihim innama numli lahum liyazdadu ithma. Su ƙara su ƙara sai sun cika, sai Allah subhanahu wataala ya kama su gaba ɗaya. An gane ko? To dan haka fala tu'jibuka amwaluhum wala auladuhum innama yuridu Allah. To nan sai Allah ya bayani. Wani Allah ya ce to kakkai mamaki, sai ce to Allah kuma ai ni dan adam dole in yi mamaki. To ga illat, inna ma yuridu Allah, Allah yana nufi ne. An gane ko? Allah yana nufin da wannan dukiya li yu'adhibahum biha fil hayatid dunya, Allah shi musu azaba da wannan dukiya a rayuwar duniya da ƴaƴansu kenan. Ina fata an fahimce ni. To nan sai mun yi hattara. Inna ma yuridu Allah li yu'adhibahum, Allah waɗansu malamai suna iya ɗaukar ta nan suka cewa wato lamu ce ta an, ma'ana an ce ya kamata a kawo sai aka shafe ta, sai zaman to kenan ta zaman to masdariya, an masdariya kenan. Asalin shi inna ma yuridu Allah An yu'adhibahum biha fil hayatid dunya, sai ce li yu'adhibahum biha fil hayatid dunya. An gane ko? Yuridu Allah li yubayyana lakum wa yahdiyakum sunan alladhina min qablikum wa yatuba alaykum wallahu alimun Hakim. Wallahu yuridu an yatuba alaykum. Kaga nan ya ce li yubayyana lakum, kuma ya ce an yatuba alaykum. Suka ce to kenan an tana matsayin harafi ne wato wanda yake wato na masdariya. Ina fata an fahimta. Da haka kenan tana matsayin wato wannan. Zaka iska cikin Alqur'ani, Alqur'ani yana amfani da wannan wurare daban-daban. Yuriduna li yutfi'u nurallahi bi afwahihim, yuriduna an yutfi'u nurallahi bi afwahihim, ko ba haka ba? An yutfi'u cikin Suratu Tauba, li yutfi'u cikin suratu wato As-Saff. Ina fata an fahimce ni. Kenan waɗansu sun ka cewa wato masdariya ce. An gane ko? To waɗansu malamai sun tafi akan cewa ita an masdariya ce, duk da yake ba a taɓa samun an ba a sata cikin huruful masdar, ko kuma lamun a ce an sata cikin huruful masdariya, amma waɗansu malamai sun tafi akan wannan ra'ayi. To haka ne sun ka tafi cewa kenan sai ya zamanto an yu'adhibahum biha fil hayatid dunya shine matsayin maf'ulun bihi. Inna ma yuridu Allahu ta'dhibahum biha fil hayatid dunya, Allah yana son ya azabtar da su. Amma waɗansu malamai suka tafi cewa a'a, shi maf'ulun bihi an shahi shi, amma ita ga lamun sai ta zamanto lamun ta'lili ta, ba lamul masdariya bace. Kenan inna ma yuridu Allahu i'ta'ahum, an gane ko? Allah yana son ya ba su dukiya, wa mata'ahum, an gane ko? Kuma Allah ya ba su kama kayan jin daɗi na rayuwar duniya, li ajli an yu'adhibahum biha fil hayatid dunya, dan Allah ya azabtar da su. Shi yasa in ka ji an ce lamun, shin lamun digga lamun ta'lili ta ko lamul masdariya ce? Kaga baka sani ba. Lamun tana, akwai lamun daban-daban, akwai la annafiya, akwai la annahiya. Kai lamun kin da lamul jarri kin da suke kira lamun, suka ce tana ɗaukan ma'ana kusan sun kai guda 30 a cikin yaren Larabci. Wani sai ce to wagga magana ni ban taɓa jinta ba, ko ba haka nan ba ne? Kadiba cikin wani littafi sunansa Usul Mafatihut Tafsir na Ustadu Dr. Ahmad Sa'ad Al-Khatib, kadiba can cikin babul lam, in kadiba zaka ga wannan bayani, ba ni na kawo shi ba. To kaga an ce harafi yan ɗaukar ma'ana 30, kai kuma biyu ka sani, kuma ka biɗi babban matsayi ka ba ka kama ka kuwa ilimi a duniya. Allah ya kyauta. Ina fata an fahimce ni. To inna ma yuridu Allah li yu'adhibahum biha fil hayatid dunya, Allah yana son ya azabtar da su da wannan a cikin rayuwar duniya. To sai malamai suka yi magana guda biyu a nan. Ina fata an fahimce ni, magana guda biyu. Domin nan inda an ka ce wato waɗansu malamai sun tafi cewa akwai at-taqdim wa at-ta'khir. Kun san cikin Qur'ani akwai wani abu sai ka gane shi gaba, sai a ce maka a'a, ga na gaba ga na baya. A zahiri shi da kake kallon shi ba haka yake ba. Wani kuma wannan ba shine asali ba, dama ka'idar wanda ke gaba shi ke fara zuwa, to amma akwai inda take canzawa. Shi yasa Imam Suyuti a cikin littafinsa Al-Itqan fi Ulumil Qur'an, yana da littafi Al-Itqan fi Ulumil Qur'an, sai ya kebe babi muqaddamul Qur'an wa mu'akhkharuhu. Ka tai ka duba ciki zaka gani shi. Kuma wannan yana da muhimmanci, saboda in ba haka nan gwamnati lokaci sai ka fassara ba daidai ba, ka je ka jawo matsala. To menene ake son a ce? Sai malamai suka yi magana guda biyu. Waɗansu daga cikin sun ka ce akwai wato taqdim wa ta'khir, shine inna ma yuridu Allah, an gane ko, li yu'adhibahum, fala tu'jibuka amwaluhum wala auladuhum, inna ma yuridu Allah li yu'adhibahum biha fi dunya. Kenan fala tu'jibuka amwaluhum wa auladuhum fi dunya, kada ƴaƴansu da dukiyarsu su burge ka a duniya. Inna ma yuridu Allah li yu'adhibahum, shikenan biha, Allah yana son ya azabtar da su ne da wannan. Kenan sai zama to a ina Allah zai azabtar da su? A lahira. Sai zama to shi fi duniya yana da alaka ne da fala tu'jibka. Kenan fala tu'jibka amwaluhum wa auladuhum fi dunya, inna ma yuridu Allah li yu'adhibahum biha ay fil akhirah wa tazhaqa anfusuhum wa hum kafirun. Wadansu malamai sun tafi akan haka. Wadansu daga cikin malamai suka ce a'a, aya a zahirinta haka take tak, fala tu'jibuka amwaluhum wala auladuhum, kada dukiyoyinsu da ƴaƴansu su kabu su burge ka. Inna ma yuridu Allah, Allah yana son li yu'adhibahum, ya azabtar da su biha da wannan dukiya da ƴaƴa fi dunya, li yu'adhibahum biha fil hayatid dunya, Allah shi musu azaba da wannan a rayuwar duniya. To ya Allah zai musu azaba da dukiya, ya Allah zai musu azaba da ƴaƴa? Kaga wani sai shi to ai abin ban mamaki, ko ba haka nan ba ne? A'a, Allah zai azabtar da su ta fuskar za su sha wahala wajen neman ta, kuma su saka ta ba cikin neman yardar Allah ba. Don Allah ya musu azaba da dukiya da ƴaƴa a duniya, ba dole ba ne a maida su kamar wuta, tunda wani abin da ke dubi to ai su ƴaƴa ba wuta bace, ko ba haka nan ba ne? Dukiya ai ba wuta bace. A'a, Allah zai azabtar da su a duniya, ƴaƴan a kashe musu kuɗaɗe masu yawa, kuma ƙarshe su dawo su zan wani abu su bijire mu shi mutumin.
Ƴaƴan su zamanto dukiyar da aka tara suna neman su kashe wanda ya tara ta su mallake ta, ko ba haka nan ba ne? Sannan ita dukiyar ta zan azaba ga mutum da dukiyar, kowa yana jiran mutuwa shi. Ka san in kana da kuɗi to kullum sai ka riga kowa mutuwa. Matar ka jiran ta kai in kan mutu ita za ta gado. Ɗiyanka su ma jiran su kai ka mutu. Yan hadda yannan ka cewa shi kai to in ya sa kai ni ma ina da ina da mai mulki kullum shi aka kaddara ba mutuwa, in yin mutu waiwa ne da hawa wuri shi, ko sarki na ko mai mulki irin wangana na duniya. Ina fata an fahimce ni. Duk in kana da matsayi duniya ko kana da kuɗi shikenan wai kai aka ganin kai za ka fara tahiya. Haka shekaru kullun iya wai sun tunanin suka sai baban su ya riga su mutuwa. Babu ɗan daga sa wasu tsammanin shirgai baban shi. Yasa wannan ita ma ai azaba ce. Ya ga mutum da calculatrice yana cewa to mallam wai a kana da ɓangaren na shike ce an ce baba shi na da gida 25, gida 25 wancan wuri can akwai kare kaza, to gidajen shi kaza sun ka kama. Can cikin Ecobank an ce shi na da kuɗi kaza, cikin Sony Bank kaza, cikin banki kaza yana da kuɗi kaza, to ya haɗa kenan kamar kaza gare shi. To dai mu yan ɗakin mu kaza ne, mata kaza an gaba ba kenan, mallam ya ce namiji na da kaza kaza kaza, ni yanzu an ka buga gida kaza zan samu da kuɗi kaza. Da sahin bugi kenan. To kaga ai waga azaba ce. Shi yasa su kafirai da muke gani suna da dukiya ta zan azaba gare su. Yau in kun dibi yadda ƙasashen turawa suke yaƙi saboda fafutukar samun arziki bayan suna da arzikin, sai mu gode ma Allah. Duk bugawar da ake yi tsakanin manya-manyan fawa na duniya, asalin shi dukiyar duniya ce ta kai su ga wannan. Wa zai mallake wuraren da akwai arziki, zinariya, mai, kaza kaza, duk inda ka ji suna yaƙe-yaƙe kuma suna haddasa yaƙe-yaƙe, sun san akwai arziki a wurin. Wani bai son wani ya mallaki wannan yankin. Duk shi ne su dina wasan hankalin mutane. Na fata an fahimci to ai kaga azaba ce. Suna da arzikin amma kuma suna fitina saboda arzikin. Ƴaƴansu kuma ba alkhairi ba ne gare su. Musulmi ne ɗaya ko a Turai musulmi ne abba ya ɗaukan mahaifin shi kashi ina mai zuwan da retreat gidan aji tsofaffi. Ƴaƴan da za a kashe musu maƙudan kuɗaɗe ƙarshe kuma su ɗauki uban su kai shi a ina a gidan aji tsofaffi. Azaba ce. Shi yasa muminai Allah duke su sai sa mata albarka, amma su dukiyar ta munafikai su ciyar ba don Allah ba, suna basuwa suna ganin cilas ne. Wala yunfiquna illa wa hum karihun wa min al-a'rab man yattakhidhu ma yunfiqu maghraman wa yatarabbasu bikum ad-dawa'ir. Azaba ce kana ba da abin ka baka so. Su kuma kafirai ba wai ba sa so ba ne, suna basuwa. Su ba cikin ba sa so ba, amma ba sa son ne ya za su yi su mallaki musulunci, su mallaki ƙasashen musulmai, ayi ta zuba investissement, ayi ta buɗe bankuna, ayi ta taimaka ma gwamnatoci da organization waɗanda za su yaƙi musulunci a fakaice ko a kai tsaye, kuma ƙarshe kuma su yi asara. Innal ladina kafaru yunfiquna amwalahum liyasuddu an sabilillah fasayunfiqunaha thumma takunu alaihim hasratan thumma yughlabun wal ladina kafaru ila jahannama yuhsharun. Da haka wannan azaba ce, ko ka ce an yi at-taqdim wa at-ta'khir ko baka ce duka dai za a yi musu azaba. Ina fata an fice, Allah zai musu azaba da dukiya a duniya kuma ya musu azaba da ita a lahira. والذين يكنزون الذهب والفضة ولا ينفقونها في سبيل الله فبشرهم بعذاب أليم يوم يحمى عليها في نار جهنم فتكوى بها جباههم وجنوبهم وجنوبهم. Allah ya musu azaba da ƴaƴansu a duniya da lahira, babu matsala. Ƴaƴan nasu su zamanto sanadiyyar bacin ransu da halakarsu, kuma in sun shiga wuta da su da ƴaƴan duk a zo, mutum yana ganin ƴaƴan shi suna ƙonuwa da wuta, shi na ƙona da wuta, babu magani. Allah kai mu tsarki. Ina fata an fice ni. Duk da kina iya cewa to ƴaƴan shiga wuta shikenan kowa ta kare ta shi kai. To ana iya cewa su ƴaƴan su ba za a yi musu azaba da su a lahira ba. Ina fata an fice ni. Tunda lahira in an shiga cikin wuta kowa ta kai ne yake ko ba haka nan ba ne? Amma dai abin bakin ciki ne uba na wuta ɗa na wuta. Kuma abin farin ciki ne ɗa na aljanna, mi uba na aljanna. Ko ba haka nan ba ne? Allah ya kyauta. Inna ma yuridu Allahu li yu'adhibahum biha fil hayati dunya wa tazhaqa anfusuhum. Sai rayukan su su fita. An gane ku? Wato azzahuq shine abin da ya fita. Shi yasa ƙarya da gaskiya in sun ka zo Allah ce wa qul jaa al haqqu wa zahaqa al batil innal batila kana zahuqa. Mutuwa za ta yi ko an ki ko an so, ƙarya ba ta kai labari. To nan tazhaqa anfusuhum, rayukan su su fita. Wa hum kafirun, suna kafirai. Wal iyad billah. Sai azabar duniya da azabar lahira su haɗi. Allah ya musu azaba nan a nan duniya, fil hayatid dunya, wa tazhaqa anfusuhum, sai rayukan su fita, wa hum kafirun, suna kafirai. Rayukan na fita ana cikin azaba, babu hutu gare su. Wan nazi'ati gharqa walau tara idh adh-dhalimuna fi ghamarati al-maut wal mala'ikatu basitu aydihim akhriju anfusakum al-yawma tujzauna 'adhab al-hun bima kuntum taquluna 'ala Allahi ghayra al-haqq wa kuntum an ayatihi tastakbirun wa laqad ji'tumuna furada kama khalaqnakum awwala marra wa taraktum ma khawwalnakum wara'a dhuhurikum wa ma nara ma'akum shufa'akum alladhina za'amtum annahum fikum shuraka laqad taqatta'a bainakum wa dhalla 'ankum ma kuntum taz'umun.
Azabar duniya da ta lahira. Haka mutanen Annabi Nuhu, Allah ya ce mimma khati'atihim ughriqu, saboda laifin da suka yi an nutsar da su. Azaba ce kuma azaba ba? Fa udkhilu naran, kai tsaye sun ka shiga wuta. Wannan mu akwai azabar kabari, don wannan ya nuna maka cewa fa udkhilu naran, kai tsaye sun ka shiga wuta. Azabar duniya ta yi ittisali da azabar lahira. Allah kai mu tsari. Wa tazhaqa anfusuhum, sai rayukansu su fita, wa hum kafirun, suna kafirai. Ɗan uwa, akwai mas'ala guda da ya kamata mu kawo ƙarƙashin wannan abin nan. Idan ka diba a cikin wani littafi da ake kira At-Ta'birul Qur'ani, ina yawan faɗan wannan littafi, waɗansu ba su gan shi ba, wato Ustad Dr. Fadil Salih Samarra'i, taba'a ta Dar Ibn Kathir, ga tana ita nake da ita, taba'a ta Dar Ibn Kathir. To idan ka duba a safha cikin abin da ake kira Al-Hashdul Fanni, ya keɓe wani babi sai sa mai suna Al-Hashdul Fanni. Yana son ya bayyana maka in ka ga Qur'ani ya kawo wasu ayoyi masu kama da juna, to ka haɗa su kaga can me yasa aka kawo wannan nan ba a kawo wannan ba, nan me yasa aka ƙara wannan nan me yasa ba a kawo wannan ba. Ina fata ana fahimta ta. To a safha ta 313 sai kawo bayani, ya ce Allah subhanahu wataala ya jero wasu ayoyi ne masu kamanceceniya da juna. To daga cikin su sai kawo wannan, Allah ce fala tu'jibka amwaluhum wala auladuhum inma yuridu Allahu li yu'adhibahum biha fil hayatid dunya wa tazhaqa anfusuhum wa hum kafirun. A wani wuri kuma nan aya ta 55, a aya ta 85 sai ce wala tu'jibka, kaga nan bai kawo fa'un ba sai kanu wawun, wala tu'jibka amwaluhum, kuma bai ce wala auladuhum ba, sai ce wa auladuhum a wagga aya. Inda ma yuridu Allah an yu'adhibahum, can kuma sai ce li yu'adhibahum a aya ta 55 fi dunya, nan kuma sai ce fil hayati dunya, sannan ya ce wa tazhaqa anfusuhum wa hum kafirun. To inda an ka samu bambancin nan, menene hikimar da ta sa aka samu bambanci? Kaga wani zai ce kai an ce fa'un da wawun ai duk ma'anar su guda, kuma auladuhum wala auladuhum ai duk abu guda ne, li yu'adhibahum da an yu'adhibahum ai duk abu guda ne, ko ba haka nan ba ne? Shikenan ce kai kuma mu lahiya, ko ne ce kai tunda dai ba kahiri kace ba, don Allah Allah ne ce haka nan mu ta tahiya. Mun fahimta? A'a, in akwai hikima an kai bayani za a gane ai bayani, ko ba haka ba? In an kai bayani in akwai hikima sai a karɓa, dan shi kitabun uhkimat ayatuhu an kace. Bai yiwa kuma akwai hikima a ce an shafe wani abu babu hikima da ta sa an ka shafe shi. Bai yiwa a ƙara wani abu cikin wata aya a ce babu hikima da ta sa can ba a kawo shi wannan an ka kawo shi. Dole akwai hikima, sai dai in mun fahimta Allah ya ganar da mu fa bi hawa ni'ima, in ba mu fahimta ba kuma mu tsaya mun san dai akwai hikima. An gane ko? To sai shi ya ce wa sababu zalika, kaji ya ce sababin haka wallahu a'lam, ya ce Allah shine mafi sani. Ina fata amince ne. Yace siyakin aya ta farko wadda anka ce fala tu'jibuka amwaluhum wala auladuhum, ya ce yakhtalifu an siyaq fil ayati thaniya, siyakin su ya bambanta. Me yake nufi da siyaki? Yana nufin cewa ayoyin da sun ka gabaci waccan aya da waɗanda sun ka zo bayan shi ake kira siyaki. In kalima ce, siyakin kalmomin da sun ka gabaci wannan kalima da waɗanda suka yi suka zo bayan ta shi ake kira siyaki. Daga saƙa ya suku ne shine ya koro abu ya gaggabo shi, kina ana duba shi gaba da baya da tsakiya. Yace to ita aya ta farko ta cikin suratu ta 55, tunda duk cikin suratu Tauba suke, ya ce fi siyaqil infaqil amwali wal khitab lil munafiqin. Yace na ana magana ne kan munafikai, ina fata an fahimce ni, domin ana zancen ciyar da dukiya ne. Qul anfiqu taw'an aw karhan lan yutaqabbala minkum innakum kuntum qauman fasiqin wama mana'ahum an tuqbala minhum nafaqatuhum illa annahum kafaru billahi wa bi rasulihi wa la ya'tuna as-salata illa wa hum kusala wa la yunfiquna illa wa hum karihun fala tu'jibuka amwaluhum wala auladuhum. Yace to wa ba'daha wa minhum man yalmizuka fi as-sadaqat, kaga dai an zo zance ni, wa ba'daha innama as-sadaqatu lil fuqara'i wal masakin wal 'amilina 'alayha. فالسياق في إنفاق الأموال والكلام على المنافقين وأموالهم. Shi yasa thumma wajjaha al-khitab ila ar-rasul qailan fala tu'jibka amwaluhum wala auladuhum. Yace to fi hini anna siyaq mukhtalifun fil ayati al-ukhra, ita ko aya waccan to siyakin ta ya bambanta da ta wannan, don qala ta'ala fa in raja'aka Allahu ila ta'ifatin minhum fasta'dhanuka lil khuruj fa qul lan takhruju ma'iya abadan wa lan tuqatilu ma'iya aduwa innakum raditum bil qu'udi awwala marratin faq'udu ma'al khalifin wa la tusalli ala ahadin minhum mata abadan wa la taqum ala qabrihi innahum kafaru billahi wa rasulihi wa matu wa hum fasiqun wa la tu'jibka amwaluhum wa la auladuhum innama yuridu Allahu an yu'adhibahum biha fid dunya. Yace siyakin aya ta farko cikin ciyar da dukiya ne, ya ce to siyasa sai ya kawo lamun ya ƙarfafa magana, fala tu'jibka amwaluhum wala auladuhum. Yace shi ko siyaki na biyu sai bai kawo ta ba, bai kawo la ba, domin mi? Domin nan ba a buƙatar sai an kawo wato taukiji, can ana zancen ciyarwa ne karara, ko ba ka nan ba ne? Kina ana buƙatar ai ta'kidi. Na biyu magana in ta zo Nan tun da zancen ciyarwa ne kuma mutane suna tunanin cewa wannan abin zai amfane su, sai an ka nuna wannan abin kwata-kwata ba zai amfane su ba. To tun da bayanin ya gabata, yanzu ba a buƙata sai an sake kawo wannan lamun ke. A aya ta biyu ba a buƙata sai an kawo lamun ɗin a ce wala auladuhum. Kuma siyakin wancan na ciyarwa ne, wanda kuma siyakin mutuwa su ne ake zance. Ina fata ana fahimta ta. Ina fata an fahimce ni. Ce to saboda magana ta yi nisa, an gane ko, shi yasa sai ba a kawo wato abin nan ba. Yake cewa sannan kuma nan da su yake dukiya, an gane ko, dukiya in ana ciyar da ita za a amfana da ita, ai abu ne na jin daɗi. Mun san yau mai dukiya shi ke iya sayan kaya na marmari, shi ke iya sayan abinci mai kyau, sutura mai kyau, kaza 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 kaza, ko ba haka nan ba ne? To nan da Allah ya fahimci ana zancen jin daɗin rayuwa duniya ne, sai an ka kawo lamun fala tu'jibka amwaluhum wala auladuhum. An gane ko? Amma can da ya ce fala tu'jibka amwaluhum wa auladuhum, saboda nan ana zancen ma har an yi zancen mutuwa. To shi ko an yi zancen mutuwa, akwai zancen amfanuwa da dukiya? Babu. Wala tusalli ala ahadin minhum mata abadan wala taqum ala qabri. Ina fata an fahimce ni. To amma can da yake nan aya ta 85 ana zancen jihadi ne, shi yasa ba a buƙata a ce fil hayatid duniya, saboda can ana zancen kuna gani suna amfanuwa da dukiya, wannan zai tada muku da hankali. Nan ko ana zancen ma in sun mutu wala tusalli ala ahadin minhum mata abadan, ya ce to ba a buƙata sai an kawo hayatin duniya, saboda bi saboda ana zancen jihadi na shi kuma jihadi ba zancen rayuwa shi kai ba, zancen in Allah ya karɓe shi shikenan ba sai ya dawo ba. Ina fata an fahimce ni. To malam ya ce to wannan shine addalilin da yasa can an kashe shafe sauran kalmomi, nan ba a shafe wato sauran kalmomi ba. Ina fata an fahimce ni. Dan haka dai sai ayi hattara, mutane suna iya ganin su yaƙi ya zama to ɗaya ko ba ɗaya ba, kuma ba dole ba ne sai ka karɓi ijtihadin da ya nuna maka dai ga irin dalilan da suka sa nan an kai ta'kidi da wannan, ba a yi ta'kidi da wannan ba. Yace irin wannan aya kuma zaka duba akwai inna hadhihi ummatukum ummatan wahida wa ana rabbukum fa'budun da cikin suratul anbiya da wadda ta zo cikin suratul mu'minun, wa inna hadhihi ummatukum ummatan wahida wa ana rabbukum fattaqun. Malami ne, professor ne dan ƙasar Iraki ne, Ustad Dr. Fadl Samarra'i, professor ne dan ƙasar ina, dan ƙasar Iraki. Yayi karatu har yanzan dokta, ya karanta larabci, bai yarda da akwai Allah ba, mulhidi kwata-kwata. Dibi balarabi a ƙasar Iraki ya karanta larabci, ga shaida jan ana karanta alkur'ani, har ya samu Dakta, bai yarda da akwai Allah ba. Rannan shina karanta wata aya cikin suratul baqara, yana ba da labarin musulunta shi: inna Allah la yastahi an yadriba mathalan ma ba'udatan fama fawqaha fa amma alladhina amanu fayalamuna annahu alhaqqu min rabbihim wa amma alladhina kafaru fayaquluna madha arada Allah bihadha mathala yudillu bihi kathiran wa yahdi bihi kathiran wa ma yudillu bihi illa alfasiqin. Ita asnadiyyar musulunta da ya karanci larabcinta, yadda bi balaga da ke cikinta, dan nan wannan ya ja shi cewa lalle tabbas dan bai faɗin wannan magana akwai Allah. To daga nan ya koma binciken shi akan balaga ta alqur'ani. To kuna ganin yana da littattafai da dama, ina ganin ya koma a ƙasar Dubai da zama, ƙasar Dubai can ya koma da zama. Yana da littafi at-ta'birul qur'ani, yana da balagatul kalima fi at-ta'birul qur'ani, sannan yana da lamasatun bayaniya wanda asalin shi darussa ne da yake yi a gidan rediyo aka haɗa. Sannan yana da ma'anin nahwu na ɗai, ma'anin nahwu na biyu, ma'anin nahwu na uku, ma'anin nahwu na huɗu. Duk ka tattara su kai ga balaga ta alqur'ani. Ɗaya ne daga cikin malaman balaga ta alqur'ani, ba shi kaɗai ba ne. Ina fata an fahimce ni. A cikin dai mu'asirin dai samu wanda ya tattauna akan balaga ta alqur'ani yana daga cikin na gaba gaba, da shi da Ibnu Ashur mai tafsirin at-tahrir wa tanwir. Da haka imani bai wace ta Allah. Allah ya kyauta. Allah rabbu ga aya ta ja bayani ƙwarai, amma mu je aya ta gaba. Wa yahlifuna billah.
ويحلفون بالله إنهم لمنكم وما هم منكم ولكنهم قوم يفرقون.
Allah ya ce wa yahlifuna billah, suna rantsuwa da Allah su munafiqai, innahum laminkum. In ka diba cikin Jalalain ya ce ai mu'minuna, suna nufin cewa su mu'minnai ne. An gane ko? Domin ba wai kawai minkum ba, suna cikin ku. Akwai bambancin suna cikin ku da suna tare da ku. Akwai bambancin ina tare da kai da jikina, akwai bambancin ina tare da kai da zuciyata. Ba sani ko mun fahimta ba. Akwai wani yana tare da kai, an gane ko, shina cikin ku amma ba naku ba ne, munafiki ne, dan leken asiri ne. Akwai wani yana tare da kai ta fuskar jiki amma zuciyar shi ba ta tare da kai. Kenan yana gaban ka ne kuna kallon juna, huwa amamaka wa laysa ma'aka, bal huwa alayka. Gaban munafiki kenan. Ina fata an fahimce ni. Sai ya zama to sadiquka amama wajhik, An gane ko? Sannan kuma saifun alayka ba'da insirafik. Shi yasa kullun sai ka gane bambancin nan. Minkum ba ana nufin ba sa cikin ku ba ta fuskar suna da kasancewar jikinsu, nan suna tare da ku. Ina fata an fahimci. Don Allah ya ce wa inna minkum laman la yubatti anna, suna daga cikin ku ta fuskar jiki, ba wai ana nufin ba cikin ku suke ba, a'a, nan ana nufin su suna nufin su mu'minnai ne, domin ma'iyyar da ake buƙata al-ma'iyyal ma'anawiyyal imaniyya, ta imani ita ce ake buƙata. Dan mutum na gaban ka bai kamar ka mi an kai ko mata ka ce ba ta ƙaunar ka, ana nan dai zaune da yalla akwai abin da ta kashe da in baka yi an ba ta kare da kai, ko ba haka nan ba ne? Wanda yake wato wani yana can wata ƙasa amma yana ƙaunar ka, amma jikin shi bai tare da kai. Wani kuma yana kusa da kai, ko yana kusa ga gidanka, ko yana cikin gidanka ba, amma yana ne jiran sa'ad da zai samu ya samu ya hallaka ka. Kaga ai ba dai suke ba. Shi yasa sha'ir da ya balaguro yayi tafiya ya bar garin su, sai ya ma ƴan uwan shi wani waƙe, ya ce jismi ma'i ghaira anna ar-ruha indakum, fal jismu fi ghurbatin war ruhu fi watani, falya'jab an-nasu minni anna li badanan bila ruhin wa li ruhun bila badani. Yace jismi ma'i, jikina yana tare da ni, gangan jikina tana tare da ni, ghaira anna ar-ruha indakum, ya ce ya ku mutanen ƙasata ko yankina ko garinmu, ruhi na na can tare da ku. Tunda dan adam ai da jiki da ruhi ne ko? To jikin annan, ruhi na can. Shi yasa mutum yana zaune sai ga yana tunanin wani wuri. Fal jismu fi ghurbatin, jiki ya ce yayi balaguro, yana cikin bakunta ko, war ruhu fi watani, ya ce amma kuma raina yana can a ƙasata. Yace to falya'jabin nasu minni, mutane ku yi mamakin wani dan adam, anna li badanan bila ruhin, ina da jikin da bai tare da rai, wali ruhun bila badani, sannan kuma ina da ruhin da bai tare da wato jiki. Ma'ana kenan kamar raina da jikina sun rarraba, ai alhali ko tare suke, ko ba haka ba ne? To lokacin da kake wani wuri kana tunanin wani wuri, jikin ne annan, amma ruhin yana ina? Yana can. Masani kuma fahimta ba. To su wa yahlifuna billahi innahum laminkum, kamar da majalal ya ce ai mu'minu suna cewa su mu'minne ne, amma su ba mu'mine ba ne. Allah ce wa ma hum minkum, su ba mu'minne ba ne. Don mi? Don bu su yadda da abin da suka faɗa ba. An gane ko? Ba tare da ku suke ba. Duk da yake Allah ya ce wa inna minkum laman la yubatti anna, na faɗi wannan a cikin suratul nisa ko, daga cikin ku akwai wanda yake tafiya ya ja dan ja da baya. To nan Allah ya ce kuma minkum suke. Nan yana nufin can minkum jismiyya, nan ko da ya ce wa ma hum minkum, ai su ba mu'minne ba ne, ma hum minkum fil iman, ba su tare da ku a cikin imani. An gane ko? Walakin nahum, sai dai su yasa suke rantsuwa, qaumun, mutane na, yafraquna. Nan yafraquna ana nufin yakhafuna, suna jin tsoro, ba wancan faraka ba ne. An gane ko? Nan faraka akwai faraka na rarrabe abu, ko ba ka nan ba ne? Ko farraka ya rarrabe abu, ko ba ka nan ba ne? Ana cewa farraka, ana cewa faraka, rarrabe abu, a yayyanka shi ko ayi bayanin sa dalla dalla. Wa qur'anan faraqnahu litaqra'ahu 'ala an-nasi 'ala mukthin wa nazzalnahu tanzila. To nan yafraquna wanda fi'ili na faraka ne, yafraqu shine ya ji tsoro. Kaga dai ya zo sai ce walakin na qaumun yafraqun, su mutane ne suna rarraba. An ce maka rarraba ake zance, ka sai kai karatu dibo gashi nan mujallar ne ce ya khafuna, ai suna jin tsoron an taqla'u bihimul mushrikina. An gane ko? Fa yahlifuna taqiyatan, kenan fa yakhafuna suna jin tsoron an taf'alu bihim, ya ce ko aikata da su kal mushrikina, irin abin da kun ka aikata ma mushrikai. To da in ya bayyana su kafirai ne, ya saura sai a yake su. Fa yahlifuna, sai su yi rantsuwa taqiyatan, an gane ko, dan neman kare kansu. Kaga ashe Allah bai da daraja a wajen su, amma tun da kai ka yarda da Allah sai su rance maka da Allah dan saboda su samu su tsira. Tir da irin wannan tunani. Kuma ko cikin musulmi akwai irin wannan. Kaga mutum na rantsuwa da Allah don ya samu duniya kawai, ya kama ko ya laɓe ga addini don ya samu duniya, in ya samu duniya dan nan ya juya kuma. Paske shi abin da ya ɗauki Allah kayan kasuwanci, abin da ya ɗauki Qur'ani kayan kasuwanci, abin da ya ɗauki addini hanyoyin cimma burin shi na duniya, lahira duk wanda ta kasance ta kasance. Kaji Allah ce wa yahlifuna billahi innahum laminkum wa ma hum minkum walakinnahum qaumun yafraqun. Tsoro ne. Wani wuri Allah ce yahlifuna billahi lakum liyurdukum, dan su samu yardarku. Ya za a ce ka rance ma bawa dan ka samu yarda tai kuma ka jawo hushin Allah. Hariri ya ce fa aghbal wara man askhata al maula wa ardal abid. Mafi wauta daga cikin bayi wanda ya fusatar da Allah sannan kuma ya buya buƙatar bayi. Ni ta kabila ɗabi'a ce ta shedan. Munafikai suna yin wannan, shedan yana yin wannan. Na fata an fince ni. Me ya ce ma Annabi Adam? Ma nahakuma rabbukuma an hadhihi ash-shajara illa an takuna malakaini aw takuna Al-khalidin wa qasamahuma inni lakuma lamina an-nasihin fadallahuma fi ghurur. Shi yasa in ka gane ƙaton kaddara zai yaudare ka ko ya rantsuwa da Allah, in ka san ba gaskiya ba ne, ka ɗauki dukiya ka bashi. Don makaryaci na wanda bai jin tsoron Allah, to kuma shikenan, kuma an gane ƙarya ce yake yi, dama ya gitta Allah ne. Shi kuma a gitta Allah don a yi ɓanna ko don ka a yi aikin alkhairi. Allah ce wala taj'alu Allah urdatan li aymanikum an tabarru wa tattaqu wa tuslihu bainan nas. Kan ku gitta Allah ku yi rantsuwa kenan Allah tabarru ku ce ba za ku yi aikin alkhairi ba, an tabarru kenan an shafe lamu. Shi kenan sai ka ce wallahi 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 ba zan taimaka ma babana ba. In wani ga rantsuwa duniya ba za ka taimaka ma babanka ba, Allah shi wajen ka taimaka mishi, dan me za ka rantsuwa ka ce ba za ka yi aikin alkhairi ba? Allah bai yarda da wannan ba. To su munafikai kullun haka suke. Shi yasa Allah zai bar su su ci gaba da rantsuwa, suna yin rantsuwa yafraquna, don suna jin tsoro, ainil faraki, don tsoro ne su yin wannan rantsuwa. Yahlifuna billahi lakum liyurdukum, don su samu yardarku. Me yasa suke neman yardarku? Saboda tsoron ka ku hallaka su. Suna tsoron dan adam, ba sa tsoron Allah. Allah kai mu tsari da irin wannan. Wa yahlifuna billahi innahum laminkum wa ma hum minkum walakinnahum qaumun yafraqun. Qiyama ba haka za su tashi sai su rikice, saboda bakin da ya saba ƙarya shikenan, dama ko a tuba a bari ko a yi wata ƙarya. Shi ƙarya da kai mutum ƙarya, ko ka tuba ko ka cika alƙawari ko ka bayyana cewa abin nan baka iya shi, ka dawo ka faɗi gaskiya, ko ka ci gaba da ƙarya sai ka koma ga Allah. Zo ina baka kaza, ka zo baka bashi ba, gobe ƙarfe kaza in ya zo sai ka ce a abin nan ana jira, ana jira, ana jira, ana jira, ana jira, ana ni da aka jira. In kai mu mutum ƙarya gobe kuma, shi yasa yanzu mutane da ake cewa manya kuke ji ana ta zage-zage, saboda mutum ne duk wanda ya zo sai ya mai alƙawari, ya yi mutum dubu alƙawari kuma babu wanda zai cika, amma abin da zai kare kare da insha Allah. Shi yasa kana ta ganin kana da kima, kiman nan da kake nema da kake son kamar kai taimaka mutane alƙawari kace za ka yi, za ka yi, ba kai ba, duk Allah ya zubar maka da kima. Da za ka ce wane babu abin nan ban da shi, in Allah ya hore min zan yi ba, amma wallahi Allah ban da shi, shikenan, ko ba ka nan ba ne? Amma ba su sai su ce a za a yi muku, za a yi muku, za a yi muku. Yasa daga nan wannan abin sai ya shiga cikin mutane, masu kuɗi suka fada cikin wannan, ƴan siyasa suka fada cikin wannan, mallamai ma sun fada cikin irin wannan, illa man rahimallah, musamman waɗanda ke alaka da irin waɗansu mashari'a hakan ga irin na proje proje, sai ka iske mutum an ba shi biro, mallami shi na zama ne kullum shi na tace mutane za a yi kaza, za a yi kaza, za a yi kaza, an zubar masa da kima cikin al'umma bai da labari. Ya ce za a yi abu dubu ba a yi guda ba. To ina mahari da dalili kai shahaba kanka lahiya, aikin nan la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, abin da nika iya shi nika iya, wanda ban iya ban iyawa. Girman da kake nema Allah ne ke ba da girma, ba sai na ma ƙarya zan samu girma ba. Amma ina to kaga haka munafikai sai Allah ya bar su su ci gaba da rantsuwa har kiyama sai sun yi ma Allah wannan. Ba nan duniya sun yi ba, to har can sa tsammani suka sai sun tsira. Yawma yab'athuhumullahu jami'a fayahlifuna lahu kama yahlifuna lakum wa yahsabuna annahum ala shay ala innahum humul kadhibun. To inda mutumin da ya ba Allah ƙarya ba bai ma ƙarya duniya, har da Allah sai sun yi mai ƙarya. Wa yawma nahshuruhum jami'an thumma naqulu lil ladina ashraku ayna shurakaukum alladhina kuntum taz'umun thumma lam takun fitnatuhum illa an qalu wallahi rabbina ma kunna mushrikeen. Allah ce unzur kayfa kadhabu ala anfusihim wa dhalla anhum ma kanu yaftarun. Allah kai mu tsari. Walakinnahum qaumun yafraqun, su mutane ne masu jin tsoro. Allah ramma duk lokaci ya fara tafiya, mu karanta aya ta gaba. Law yajiduna malja'a.
لو يجدون ملجأ أو مغارات أو مدخلا لولوا إليه وهم يجمحون.
In ka diba cikin Jalalaini ya ce law yajiduna malja'an, da suna samun wurin fakewa, daga laja'a ne sai a ce malja maf'al, wurin da za su abin ga laja'a yalja'u kenan, ya samu wurin da ya fake da shi, shine malja. La malja'a wala manja minka illa ilaika. Amma inda za mu yi fassara ta malaman zauri sai su ce law yajiduna malja'an, da sun samu maƙyagyauta, domin su laja'a suna fassara shi da ƙyagyauta. Kaga ba kowa da shirin wannan fassara ba, ko ba ka nan ba ne? To law yajiduna malja'an, da sun samu mafaka, yalji'una ilayhi, ko maƙyagyauta wanda za su koma zuwa gare ta, aw magharatin. Magharat jam'i ne wato na abin nan saradib. Saradib kamar su ne sirdab, shine hanya cikin ƙasa. An gane ko? Sirdab kamar a ce an yi hanya cikin ƙasa da ake tafiya. Sojoji suna da irin waɗannan hanyoyi saboda kai hari waɗansu ƙasashe, irin jirage na ruwa na duniya yanzu da jiragen ƙasa na duniya waɗanda ke bi ƙarƙashin teku da ƙarƙashin ƙasa suna tafiya, to shi ake kira sirdab. To saradib, ƴan shi'a kuma sun ce akwai mahadi nasu, shi na cikin sirdab, yana nan mahadi zai bayyana. Dama mahadi dai tabbas zai bayyana tunda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da labari, amma su nasu sun ce an aihe shi da shekara hijira tana da shekara 312 ya ɓace, to har yanzu shi na nan.
Sun ka ce ramin da zai fita shi na can ƙasar Iran. Kullum ana kai doki, ana kai mai tsaron rami da takobi. Kun san ko me yasa? Eh? Wai dokin da ake kai saboda lokacin da Mahadi zai bayyana duk wata na'ura za ta daina aiki. Kenan sai an kai mai doki, in dokin ya mutu sai a canza wani doki, in mutumin mai fako ya mutu a canza wani, a kawo takobi a aji, don da ya bayyana shi kenan yamla'ul arda adlan kama muli'at juran, zai cika ƙasa da adalci kamar yadda an ka cika ta da zalunci. To mahadin ne nasu sun ce an aihe shi yanzu shi na dan fiye da shekara 1000 yana rayu, amma ya bace. Kuma wallahi suna imani da wannan akida. Allah ya kyauta. To shine da ya ce saradib, da sun samu malja'an, wurin da za su koye, au magharatin, ko wurin da wato hanya ta ƙasa, au muddakhalan, ko muddakhal, wurin shiga, mawdi'an yadkhulunahu lawallaw ilayhi, da sun yi gaugawa zuwa gare shi, wa hum yajmahun, suna gaugawa, ay wato yusri'una, suna gaugawa fi dukhulihi, a wajen shiga, walin sirafi ankum, su juya kai ko su juya baya su barku, isra'an, gaugawa, la yarudduhu shay'an, babu abin da zai mai su, kal farasil jamuh, kama alfaras, doki, aljamuhu, mai taurin kai, wanda in ya saka ba ya juyar da shi. To shi da an ka ce walakin nahum wato law yajiduna malja'an aw magharatin aw mudakhalan lawallaw ilayhi wa hum yajma'un. Wannan shine abin da mai Jalali ne ya kawo. Amma in muka duba Ibnu Ashur mai hadin alaka tsakanin ayoyi, ya ce bayani ne li jumlati walakin nahum qaumun yafraqun. Allah ya nuna su mutane ne masu tsoro. To ga misali, bari dan baka bayani irin tsoron su. Law yajiduna malja'an aw magharatin aw mudakhalan lawallaw ilayhi wa hum yajma'un. Masani ko kun fahimta ba? Ka ku ga wannan shine bayani ne da an ka nuna suna jin tsoro. To ga irin nau'i, irin yadda tsoron su ya kai, ga irin matsayin tsoron su. Law yajiduna malja'an aw magharatin aw mudakhalan lawallaw ilayhi wa hum yajma'un. Da sun samu wannan, da sun sa kai. Ina fata an fahimce ni. To idan muka duba a cikin abin da ya shafi lugha da qira'at da suke ƙarƙashin wannan aya, saboda wani lokacin qira'atin sai su zo a zo a samu wato canji. Law yajiduna malja'an, da sun samu mafaka, shine malja, wurin da ya kamata su je su tsere, dama na faɗi wannan. Aw magharatin, ko sun ka samu maghara, wato wurin da daga algharu ne, kamar wurin da akwai dan rami inda za a shiga a ɓoye, an gane ko? Lawallau ilaihi, to da sun shi, aw mudakhalan, afwan, an gane ko? Aw mudakhalan, ko da sun samu wurin da za su shiga. Domin qira'a magharatin ita ce qira'a ta jamhur, ita ce qira'a mutawatira, amma an samu qira'a wato aw mugharatin, an gane ko? Kenan da sun samu mugharat. Da an ce mugharat ai babu matsala, wato kamar fi'ili ne wanda yana iya ɗaukar ruba'i daga aghara ne, bi ma'ana ghara. In an ce ghara, asalin shi abu ya faki, an gane ko? Qul ara'aytum in asbaha ma'ukum ghauran, duk abin da dai akwai rami a cikin shi ana iya boyewa. To kuma lokacin ana cewa a ghara da ghara kamar arshi ɗaya ne, shi yasa wannan qira'a ta zo aw mugharatin aw mudakhalan. To nan sai zaman to muna da qira'o'i daban-daban. Wani qira'ar da ya sani aw mudakhalan lawallaw ilaihi wa hum yajmahun, ko ba haka nan ba ne? To amma idan muka duba qira'o'i ma mutawatirai ma ba guda wannan wuri ba. Mudakhalan ita ce qira'a ta jamhur, madkhalan ita ce qira'a ta Yaqub. To an ce madkhalan, da sun samu wurin shiga, daga dakhala yadkhulu ne, shine madkhal, an gane ko? Shi yasa za ku ga littattafan da ake yi don neman wani ilimi sai a ce al-madkhal fi ilmi al-hadith, al-madkhal kamar al-bidaya, wurin da zaka shiga ka fara gane inda ilimi ya faɗin saba gaba. To amma an ka ce au mudakhalan, shine abin da jamhuri sun ka karanta da shi. To waɗannan su ne qira'o'i mutawatirai. Duk da yake shi mudakhalan asalin shi mutadakhal ne, domin ta'un ce ta yi kama mi ta da kusan dalu, marokon a ce mutadakhal sai an ka ce au mudakhalan lawallau ilaihi wa hum yajmahun. Da sun samu wurin da za su shiga, shine abin da ake son a ce. Asalin shi mutadakhal ne, da sun samu wurin da za su wato abin da za su shiga su tsira, su samu wurin da za su samu, da sun samu sun kai sun biya bukatarsu. Ina fata an fahimce. To sannan kuma malamai sai suka ce na farko sai Allah ya faɗi malja. In an ce almalja'u, wurin da mutum zai samu mafaka, shine a ammu, ko ba haka nan ba ne? Sannan kuma alau yazuna malja'an aw magharatin, thumma dhakara al-ghayran. Al-ghayran kamar ana nufin jam'i ne na al-ghar, kenan wato kogo, ko inda sun samu kogo, an gane ko? Shi kogo ana ɓoyewa ne a cikin mi yukhtafa fiha fi a'la al-amakin wa fil jibal. Kogo ana samu shi ne a can saman kololuwar wani babban dutse ko babban wani icce ko saman wani wuri.
Ina fata an fahimce ni. Sannan kuma Allah subhanahu wataala ya faɗi al-amakin allati yukhtafa fiha fil amakin as-safila wa hiya as-surub, abubuwan da ake koyewa as-surub a can cikin ƙarƙashin ƙasa, wa hiya allati abbara biha bil mudakhal. Ina fata an fahimce ni. To kaka yaya ne ake nufi? Me ake nufi? Sai Allah ce za su samu mafaka. Mafaka ko ta zamanto sama ko ta zamanto mi ƙasa. To haka Allah ya faɗi su. Law yajiduna malja'an, malja'an shine a am, aw magharatin, maghara ko go sama yake, aw mudakhalan ko kuɗin da su cikin ƙasa, lawallaw ilayhi wa hum yajmahun. Dhakara al'am thumma dhakara wa thumma fassala. Qur'ani yana wannan al'ada. Wani lokacin ya faɗi wato khas sannan ya kawo am, wani lokacin ya faɗi am sannan ya kawo khas. Balaga ce. Ya ayyuhal ladina amanu ruk'u, ya ku kun ka imani ku yi ruku'i, wasjudu, ku yi sujada, wa abudu rabbakum, kuma wata Ubangijinku. To shi da ruku'i sujada ba cikin ibada suke ba? A ana son nuna muhimmancin su. Ya ayyuhal ladina amanu ruk'u wasjudu wa abudu rabbakum waf'alul khayra la'allakum tuflihun. Karshen suratul Hajj. Kaga sai da an ka kawo ruku'i da sujada sannan aka kawo ibada. To ai ibada duk waɗanda cikin ibada suke, amma muhimmancin su ake so a nuna maka. Nan kuma sai kawo almalja'u, mafaka. Mafaka tana iya zamantowa a sama ko a ƙasa. Ya kawo am sannan sai fassala ta nuna maka ko ta sama ko ta ƙasa, duk inda sun ka tabu za su ci shi. Balaga ta alqur'ani ke. Uslubi ya kawo am ya kawo khas, wani lokaci ya kawo khas ya kawo am. Ina fata an fice ni. Tanazzalul mala'ikatu, sai ce mi war ruhu fiha, mala'iku suna sauka da ruhu mala'ika Jibril. Shi mala'ika Jibril ba mala'iki ba ne. Kaga ya kawo am sannan kawo khas dan ya nuna maka tashrifin wato shi wannan mala'ikin. Lalle mala'iki ne amma ba ɗaya da sauran mala'iku yake ba. In baka gane wannan sai ka ce ai an ce wai mala'ikatu, mala'iku war ruhu kuma da ruhu. To ai shi mala'ika Jibril shi ma ruhi na, shi ma cikin mala'iku yake. Allah ya kyauta. An gane ko? To almuhimu sun kace au magharatin, almagharatu min qablihim hablum mughar. Wato habli, an ce hablu an sai ya samu asali daga wato igiya, mugharin ay muhkam, muhkamul fatli, wadda an daura ta da kyau. To tunda tana da ƙarfi sannan sai ai amfani da ita, al'amrul muhkam al-mubram, duk abin da an tantance shi da kyau sai a kira shi al-mughar. An gane ko? Kenan da sun samu abin da ake nufi inda za a taimake su, ko sun samu waɗansu abubuwa waɗanda suke da alaƙa da gyara al'amarin su, ba sai sun tafi tare da ku ba, da sun je sun nemi wannan mafaka su sun bar ku, dan dama addinin suna yin shi ne ya kama musu cilas. Allah kai mu tsari. Ina fata an fice da Allah makaranta aya ta ƙarshe, lokaci ya matsu. Wa minhum man yalmizuka.
ومنهم من يلمزك في الصدقات فإن أعطوا منها رضوا وإن لم يعطوا منها إذا هم يسخطون.
In ka diba cikin Jalale ne ce wa minhum, daga cikin su, man yalmizuka ay yu'ibuka, akwai wanda zai aibanta ka. An gane ko? Shine yalmizuka, ya'ibuka, zai aibanta ka. Kenan ana magana da wa? Da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Amma Imamu Yaqub ya karanta wa minhum man yalmuzuka, yalmuzuka, yalmuzu, sai zama to fi'ilin yana da babi biyu a kenan. Ana cewa lamaza yalmizu, kuma ana cewa lamaza yalmuzu. An gane ko? Shine aibanta ka fi sadaqat, a cikin mi, a cikin al'amarin sadaqa. Yace fi qasamis sadaqat, in za ka rarraba sadaqa. An gane ko? Cikin munafikai kenan ake nufi, suke da irin wannan. Lamaza shine ya aibanta shi. Wala talmizu anfusakum wala tanabazu bil alqab bi'sa ismul fusuq ba'da al iman. An gane ko? Yace fa in utu min haradu, in an dan musu cikin sadaka, radu sai su yarda. Asalin shi inji malaman sarfu radiyu ne, domin radiya ake cewa sai a shahe wato fa'ul lamul fi'il. Asalin shi radu radiyu, amma an shahe ya'un, kenan fa'u zai komawa, lamun ta fita inji malaman sarfu. Fa in utu minha, in an ba su daga sadaka, radu sai su ce wannan addini na gaskiya ne. Wa in lam yu'tu minha, in ba a ba su ba, idahum yaskhatun, sai su yi fushi su ce wannan addini ba addinin gaskiya ba ne. Da ba haka mutane suke. Wani kullum in ba shi zaka ba to ba kai alheri ba. Wani duk yadda zaka yin aikin da zai kai jama'a gaba, in dai shi ba shi kabba ba, to abin bai yi. Shi yasa Afirka babu zancen mu ci gaba. Duk shugaban da ba kuɗi ya rarraba mutane bai baka kasa aljihun sai ka ce a bai aiki ba. Ko da ya gina hospital 100 har garin ku kun samu biyar, daga ya ce kai wannan bai aikin komai ba. Wai shi abin da an aiki shi ne a bashi nashi in ya sa aljihu, in ya so ma a kashe kowa. Ya Afirka za ta ci gaba? Yan uwa musulmi, lokaci ya matso, Wannan aya kuma tana da bayani ita ma ƙarƙashin ta ƙwarai da gaske, kuma tana da alaƙa da tantance mutane na gari da ba na gari ba, da irin abubuwan da za su kai ƙasashe gaba. Dole za mu yi haƙuri insha Allah ta'ala sai gobe idan Allah ya kai mu rai, wato waɗanda ayoyi na suna ɗauke da bayani mai ɗan tsawo, amma insha Allah ta'ala mun san dai Allah zai taimake mu mu gabatar da bayani da izinin Allah. Nan ya kamata mu dakanta. Abinda muka faɗa ya zama to daidai, Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta mana. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.